Wa Injiniya Umar Abdullahi Ajiya da ya gudana yau a ƙaramar hukumar Kirfi ƙarƙashin jagorancin Usman K. Liman, Ɗanladi Halo, Kabiru Mai Kaji da kuma Saratu Inuwa. A safiyar yau Asabar 21 ga watan 9 2024, fitacciyar ƙungiyar nan mai suna Coalition of Youth Parliament ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabiru Ɗan Hajiya ya amsa gayyatar da al'ummar ƙaramar hukumar Kirfi suka masa, inda suka shirya masa taro na musamman don yin kiran wa Injiniya Umar Abdullahi Ajiya. Taron ya gudana ne a Central Primary School da ke cikin garin Kirfi, inda al'ummar ƙaramar hukumar Kirfi suka zayyano manufarsu na shirya wannan taron da kuma kiran wa injiniya don ya fito ya tsaya takarar kujerar sanatan Bauchi ta Kudu in Allah ya kai mu a 2027. Kamar yadda za ku ji daga bakin wasu daga cikin wakilan nasu.
Ba wani ɗan takara nasara, don Allah mu tsaya bi kayan da na'in mu nema masa jama'a, ba don wani abu ba, saboda mahimmancinsa da darajarsa. Yana tafiya da hazikai daga wanda aka ɗauko daga matakin Bauchi ta Kudu. Kowace local government an ɗauki mutum ɗaya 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 ɗaya, ga sunan waɗanda suka zo wannan wuri. Kuma zuwansu wannan wuri, akwai waɗanda gogaggu ne a siyasa, sun san mutane, kuma sun san darajar mutane, kuma sun san ciwon mutane. Shi yasa ɗan takarar ya sa su a gaba. Sannan su waɗannan jigajigai da aka local government, wallahi su ma ga sunan matasa da hazikai waɗanda mun tafiya da su ba su ba su bi ba, an san amanar su yasa aka neme su, kuma suka nemo ku, suka zo a haɗa kai ɗin a zuwa tafiya mai kyau. To don Allah ba ma son kuyan kuyan mu, fata muke wannan ɗan takara, Ubangiji Allah ya sa lokacin zaɓe na jefa ƙuri'a na ƙarshe mu zo mai shewa, mu zo inda muka haɗa mai walima mai ƙarfi, mu yanka kaji, ku bani kwangilan kaji kamar guda 200, mu zo mu sai kaji na a zo a farfashe, a sha ruwa, a more. Wanda in Allah ya sa da rabo, wani a bashi mota, wani a bashi mashin, wata keken ɗinki, wata injin markaɗe, wata injin taliya, ba don wani abu saboda ɗan takarar mai niyya ne, mai ƙoƙari ne. In za a yi maganar nan zan kwana ina maganar nan. To jama'a da yawa, ɗakin taro ba na mutum ɗaya ba ne. Idan an dawo gaba sai mu
Dukkan wani saƙo da ya kamata a ce ɗan takara, jagorori sun nuna, sun nuna. Kuma hidima.
Da farko ina maraba wa baƙinmu da suka zo nan gurin daga Bauchi. Daga ciki akwai wanda na san su, akwai kuma baƙin ido a gurina, duka ne ba baƙin ido ba ne, tunda a yau duka mun zamo ɗaya. Akwai Kabiru, shi ne muke masa fatan leader na Bauchi State insha Allahu. Akwai kuma Bala Marafa, kuna ganin shi kamar yaro ne, to dattijo ne, kuma dattijon arziki ne wanda mun yi hidimar siyasa da shi a baya. Da kuma sauran iyayenmu wanda muna tunanin dukansu dattawa ne na ƙwarai kuma mutane ne na kirki, kamar yadda suka kawo mana tallan ɗan takarar kirki. Za ku ce na cika kawo muku 'yan takarar sanata. To alhamdulillah, ina godiya gare ku mutanen ƙaramar hukumar Kirfi. Na kawo, na kawo, na kawo kuma an yi, kuma alhamdulillah. Na kawo Sanata Ali Wakili, na muku tallansa, ya ci zaɓe, kuma da yardan Allah har yanzu muna tare. Na kawo Sanata Lawal Yahaya kuma sau biyu, kuma an yi shi kuma ya ci zaɓe. Na kawo Sanata Shehu Buba, kuma an yi shi kuma ya ci zaɓe. Yau ga sanata da muke tunani 2027 insha Allahu shi ne ɗan takararmu, Injiniya Umar Abdullahi Ajiya. Kun ji daga tushe ma kenan, duk wanda ya ajiyan Bauchi to mutumi ne wanda ya fito daga tushe cikakke, haifaffe, ɗan halal, wanda gidansu ba baƙo ba ne a Bauchi. To ina mai tabbatar muku, kamar yadda na kawo muku tallan wa'yancan 'yan takara kuka yi kuma muka ci gajiyar su, da yardar Allah wannan ma insha Allah bani da wani tunani a kansa. Ina ga insha Allah ba za mu sake zaɓen tumun dare ba, dama kuma ba mu yi ba. Kuma in an samu matsala a baya ma ɗan adam ajizi ne. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ya sa mu dace. Ba kamfen muka zo ba, Mun zo ne tattaunawa da tuntuɓa, saboda makurar sani idan mutum yana neman mace, idan har namijin ƙwarai ne, to yana farawa daga gurin iyaye ne kwankwasa ƙofa, zan nemi ƴarku. To in an ba mu dama sai mu ci gaba da nema har a kai matakin goro, sadaki, a kai aure. To insha Allah muna tunanin in aka ba mu yarinya na za mu riƙe ta ƙwarai, sutura, ci da sha da duk abin da ya dace. So mun kawo ta ɗan takara wa ƙaramar hukumar Kirfi, dan ni ma yanzu na koma hoton gidan ajiya ne. To don Allah mutanen ƙaramar hukumar Kirfi, mata da matasa da dattawa duka muna tafiya kafaɗa ɗaya ne. So bayan Allah, a saƙon da za mu bayar, ku yi haƙuri ku kai mu injiniya. Na ɗaya na kawo sanatoci kuma an yi su, na kawo 'yan takarar gwamna, 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun jiha da shugabannin ƙaramar hukuma. Kuma yana kan duka muna kan gwagwarmaya, kuma insha Allah rabbi za mu yi. Amma muna kiran shi da babban murya, mu ɗan ƙaramar hukumar Kirfi mun ce za mu yi shi, amma da alƙawarin shi ma zai yi mu. Muna buƙatar kar ya zama mu da mu so shi, shi ba shi zai so mu ba. Ya so mu, mu so shi, duka mun ba kowa adalci. So ina tunanin insha Allahu ba za mu zaɓi tumun dare ba, kuma mun karɓa kuma mun amsa, kuma insha Allahu za mu yi. In Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarin akan wannan hidima, kuma mun ɗauka saboda shi ne mutum na farko wanda ya fara kawo mana hari a ƙaramar hukumar Kirfi. To insha Allahu rabbi za mu iya ƙoƙarin mu, saboda wakilai ne na kowane wata a nan gurin. Saboda yanayin rayuwa da yanayin abubuwan da yake faruwa muka ɗauko ɗaiɗaikun mutane da kowane wata mu, ba za mu ɗauko daga wani da yawa ba saboda yanayin rayuwa kuma damuna ne. So insha Allah mutum da ɗaya ne sun isa su isar da dukkanin saƙonninmu zuwa wurare da kuma wannan hotuna kowane wata duk wanda aka ba shi ya tafi da shi ya nuna ga ɗan takarar sanatan mu na 2027 insha Allah. Kuma mu ma za mu ci da gaba da yaɗa manufofinmu, ga 'yan midiya za su ci gaba da yi, kuma insha Allah rabbi Allah zai ba mu sa'a, kuma muna ne fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani sunana Saratu Ali Wakili, ƴar ƙaramin su babban su.
Sannan daga ƙarshe shugaban taron Alhaji Kabiru Ɗan Hajiya shine wanda ya karkara taron da jawabinsa inda yake cewa.
Mai komai mai kowa, wanda ya kowa ba wanda ya yi shi, wanda yake ba da abin da zai ba da kowa ba wanda yake da abin da yake ba shi. Muna godiya masa da ya ara mana rai, ya ara mana lokaci muka zo Kirfi. Bai kamata a ce kuma mun sake zuwa Kirfi ba roƙon wani abu, don in mun tashi mukan yi kira ga mutanen Kirfi, tattabara uwar alƙawari. Allah ya ji kan wancan kuran Kirfi, mun taɓa zuwa mun zo mun yi talla a Kirfi, ubana ne mun kawo Adamu Gumba ya ci. Allah ya tsare, Allah ya yi masa rahama. Jarmai yana PDP, ba irin hidima da wani da shi na mutunci ba saboda dattawa. Ina godiya wa Allah da ya sa na samu har da wanda kuke ce mata ƙaramin su babban su a cikin tafiyar nan, don da ita muka yi wancan tafiyar, muka sake yin wata tafiyar, muka sake yin wata tafiyar, kuma duk Kirfi mun ci. Mun kawo Adamu Gumba ya ci, mun kawo Lawal Yahaya Gumau ya ci, mun kawo Ali Wakili ya ci, mun kawo Shehu ya ci, kuma in Allah da za mu kawo Ajiya. Amma wannan tafiyan ajiyar ba daban ne da kowace irin tafiya. Don ina tabbatar muku cewa wayannan ƙananun mutane da sun kira mu suka ce su ne suke kiran injiniya. To ku sani ku ne stakeholder a Kirfi. Ba mu da wani stakeholder a Kirfi da wuce ku, kuma da ku za mu yi, kuma ku muka sani, kuma in Allah da za mu yi nasara. Duk wanda ya zo sai dai ya biyo bayan ku. Ba za mu taɓa yadda a yi kashin dankali ba, irin abubuwan da aka saba yi na rashin mutunci, mai aihuwa daban, mai jin zafin naƙuda daban, wayanda suka yi wahala daban, waɗanda suke moran wahalan daban. Don mu tsire ne, mun ga wuta gar da gar ne, babu wani abu da zai sake ba mu tsoro a cikin wannan. A cikin maganganunka lida na ji ka roƙi alfarma ka ce mutanen Goya ba kaza kaza. To kafin mu bar nan bari in gaya muku a madadin injiniya Umar Abdullahi Ajiya, wannan kwale-kwale ku ba mu kwana 14 za a kawo ta. Ba kuma za a kawo ta ne mu ba mu wani stakeholder ba, ku ne stakeholder sun mu, ku muka sani, ko za mu ba ku, kuma ku za ku zo karɓa, ku za ku kawo.
Ba za mu ƙara yadda a ringa kashe kura a zagare mu da fatan ta ba. Yadda kuka yi mana karamci, kuma za ku sami mu masu karamci. Kuma mun yi godiya abubuwan da kuka yi mana a baya. Wasu wurare an samu kurakurai a matsayin mu na 'yan adam da ba mu san haka suke ba. Gurin da muka samu aka daidai, muna fata za ku gode mana. Ubangiji Allah ya dafa mu. Ba mu da abin da za mu biya ku da shi, amma abin da ya sa ko muke wannan magana, wannan mutumin da muke magana kansa dattijo ne. Dattijo ba daga riga ke gane shi ba, ba daga gemu ko saje ba. Mai magana ɗaya tamkar dutse, in ya ce eh baya a'a. Duk lokacin da ka same shi, komai ya same shi zai ce Allah, komai ya rasa zai ce Allah. Mun je muna tattaunawa da shi, sai wani sanata ya kira shi, bai daga ba. Sanatan ya sa kiransa bai daga ba. Nace yalla bai, sanata ne ke kiranka. Ya ce yadda sanatan yake son magana da ni, haka kai ma kake son magana da ni. Don haka ya zama wajibi in baka darajarka. Da kai da sanata duka ba san mu yafi wani daraja wajen Allah ba. To wannan yake gwada mana cewa hakika mun samu mutum mai mutunci, mutum mai addini, mai sanin darajar ɗan adam. Kuma in Allah ya yarda, a wuraren da aka kuskure a baya, in Allah ya yarda ba za a koma ba. Wannan kuma zai zo daban a cikin wayancan mutane. Kuma yana ba mai neman a kira shi ne ba, mai neman takarar sanata ne, ba mai neman ya shiga rigar wani ya ce masa to zan goyi bayan ka gwamna, kai ka goyi bayan na sanata ba. Shi ba wannan ba ne, shi ya tsaya ne da kafansa kuma zai takara da gaske. Kuma mu tun da kun kira shi kun ce tsaya, an yi wannan taro a Bauchi, yanzu ga mu a garin Kirfi. Ina tabbatar muku cewa ajiya ya amsa, kuma za mu yi wannan takara ko babu gudu ba ja da baya. Kuma duk wanda ya ce mana kudu za mu ce masa can. Dan shi wannan ajiyar tana ne, in kana neman tana ɗan ƙasa kenan, gashi nan jinin ajiyar Bauchi ne. Ba wani wanda zai zo ya gwada maka asali akan abin da kake kallo. Wato ku mutanen Kirfi, muna jin nauyin ku saboda kullum mu muke muku kuke mana gara. In Allah da muna fata wata ran a ce kuma daga karamar hukumar Kirfi kun kawo mana ɗan takarar sanata, ku ce ku zo ku rama muku. Muna fata in Allah da za a samu jajirtacce wata ran kuma daga cikin karamar hukumar Kirfi a ce to yanzu shi ma shi zai tsaya ɗan majalisar tarayya. Dan mutanen Alƙaleri sun ce sun saida muku, sun saida da halaccin ku, ni ma kuma na yarda. Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu sa'a. Salamu alaikum wa rahmatullahi.